Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin sake haɗuwar mu a darasinmu mai taken Crypto at Hausa, inda muke ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwa game da al'amura da ilmuka da suka shafi cryptocurrency. Wanda a yau shine darasi kashi na 10, ma'ana darasin yau shine darasi na 10, yayin da a yau ɗin za mu bayani akan crypto asset. Wanda kafin tsunduma a cikin darasin, ina mai amfani da wannan dama domin na taya 'yan uwanmu mutan Najeriya murna da kuma farin cikin wannan abin farin ciki da ya faru gare mu na hukuncin da CBN ta fitar a shekaran jiya game da ɗage haramcin mu'amala ta cryptocurrency da ake da bankuna a nan Najeriya. Wannan al'amari babban abin farin ciki ne kuma abin murna mutan Najeriya da kuma saura dukkanin wanda suke mu'amalantar tafiya ta cryptocurrency. Domin wannan zai haifar da babban ci gaba mai girma a tafiyar cryptocurrency, wanda al'amari ne wanda zai tasiri matuƙa a wannan bull run ɗin da za a shiga na wannan karan. Duba da cewa ƙasa kamar Najeriya da mutanen da ke cikinta ba a bar watsi ba ce, kuma ba a bar za a ƙi kalla a yi la'akari da ita ba ne, wanda a ƙarshe za mu yi fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi a ciki. Kamar yadda na ce, a wannan darasi na yau za mu yi magana ne akan crypto asset. Sai dai abin tambaya, menene asset yake nufi? Amsa. Asset yana nufin dukkanin wani abu mai daraja da kima wanda mutum ka iya mallaka, za a iya kira shi da asset. Sannan asset ya rabu kaso biyu. Na farko akwai physical asset, ma'ana kalar asset ɗin da za a iya ganinsa kuma a taɓa shi, misali kamar gida, gona, mota, naira, riyal, dola, saifa, zinari, azurfa, wayar salula da dai sauransu. Na biyu, digital asset, wato wata kalar kadara ce ko kuma na ce asset ne da za a iya ganin su kawai da ido amma ba za a iya taɓa su ba da hannu, wanda digital asset suna wanzuwa ne a zubin lambobi ko kuma a wata siga a na'urar kwamfuta. Misalan digital asset su ne ya haɗar da kamar cryptocurrencies kamar Bitcoin, Ethereum, Pi Coin, Avive, Sidra, Core, Solana da dai sauransu. Sannan daga misalan digital asset akwai Central Bank Digital Currencies, wato CBDCs, kamar e-naira na Nigeria, digital yuan na ƙasar China, e-rupee na India da dai sauransu. Sannan a misalan digital asset akwai domain name, e-books, videos, hotuna, smart contracts, DeFi, NFT da dai sauransu. Sannan dukkanin kuɗin da muke ajiyarsu a bankuna namu kamar Taj Bank, Jaiz Bank, Fidelity Bank da dai sauransu, su ma misalai ne na digital asset. Sannan a ƙarƙashin shi digital asset ne aka samu crypto asset, ma'ana a cikin digital asset ne aka fitar da crypto asset, wanda crypto asset ɗin su ne maudu'in da za mu taɓa, za mu tattauna a wannan bidiyo. Menene crypto asset? Sannan me ya bambanta su da sauran digital asset? Amsa. Crypto asset ‘ya'ya ne na digital asset, ko a ce virtual asset, wanda sun kasance suna samun kariya ne ta amfani da fasahar nan, wato cryptography, sannan kuma suna ajiye ne kuma suna gudana akan fasahar blockchain. Waɗannan abu biyun, wato cryptography da kuma blockchain, su ne suka haɗu suka bambanta crypto asset da sauran digital asset da muke da su. Kenan a taƙaice, kowane crypto asset, ko na ce cryptocurrency, za a iya kiran shi da digital asset, saboda a dunkule yana da halayya ta digital asset ɗin, amma kuma ba kowane digital asset ba ne za kuma iya kiran shi da crypto asset ko kuma cryptocurrency, domin ya yi rashin abubuwa ƙwara biyu, cryptography da kuma blockchain. Yanzu misali, e-naira ba zai yiwu a kira ta da suna cryptocurrency ba, duba da cewa ba ta gudana a tsarin blockchain ko kuma cryptography. Amma kuma idan aka kira Bitcoin da digital asset ko digital currency, an yi daidai. Ina fatan dai Allah sa an fahimci bambancin. To yanzu bayan mun ji menene crypto asset yake nufi, yanzu za mu ji rabe-raben shi crypto asset ɗin da muke da su ƙwara uku, wato NFT, coin da kuma token. Za mu ji menene ma'anarsu, rabe-rabensu da kuma bambancin da ke tsakaninsu. Wanda wannan daman shine muhallin shahid na abin da za mu tauna a wannan bidiyo na yau. Duk abin da ya zo kafin wannan gabatarwa ne a kansu. Kenan za a iya cewa a bisa ga siffar asset ko zubinsu da kuma amfani ko kuma manufar samar da su, Za su rabu ne zuwa ajujuwa har ƙwara uku. Na ɗaya coin, na biyu token, na uku NFT. Menene coin? Coins wasu nau'ikan cryptocurrencies ne waɗanda suka kasance haifaffu kuma 'yan asali a ƙarƙashin blockchain nasu masu zaman kansu. Ko kuma coins su ne dukkanin wasu cryptocurrencies, wato tsabar kuɗi wanda suke da blockchain nasu na ƙashin kansu kuma suke aiki a kansa. Ma'ana dai, in dai coin ne, to yana da blockchain nashi mai cin gashin kansa, kuma yana aiki ne akan network nashi na karan kansa. Jigajigan nau'ikan coins sun rabu gida biyu. Na farko akwai Bitcoin, sannan kuma akwai altcoin. Ma'ana a ƙarƙashin coin kuma an samu rabuwarsa zuwa gida biyu, Bitcoin da kuma altcoin. Wato shi Bitcoin jigon nau'i ne na coin a duniyar cryptocurrency na farko, duba da cewa shine crypto na farko da aka haifa a ƙarƙashin wani blockchain, sannan ya yi aiki successfully akan network nashi, wanda hikimarsa domin ya zama as medium of exchange, wato wani abu da za a iya musanyar kasuwanci da shi, sannan yana wakiltar da kuma zama taskar ma'ajiyar kadara ko wani abu mai kima. Da haka a siffa ta coin, duk wani asset da yake da halayya na Bitcoin, don haka ake kiran shi da altcoin. Ma'ana kenan altcoin shine dukkanin wani coin wanda ba Bitcoin ba, sai a kira shi da altcoin. Ga misalin altcoins kamar haka: akwai Ethereum, BNB, Ripple, Litecoin, Stellar, Solana, Tron, Pi Coin, Cardano, DOT, OKB, Arbitrum, Sidra, Core, Renec da dai sauransu. Kenan a nan za a ce misali Ether shine native currency a Ethereum blockchain, BNB shine native currency a Binance Chain, Pi Coin shine native currency a Pi Network da dai sauransu. Sannan su ma again altcoin za a iya ba su laƙanin coin, ba lallai sai altcoin ɗin ba. Sannan bugu da ƙari, a ƙarƙashin altcoin kuma ya haifar da 'ya'ya ƙwara biyu, wato forks, su ne misali kamar Bitcoin Cash, sannan akwai kuma token, wanda token ɗin shine wanda za mu yi linƙaya yanzu a cikinsa. Fork za mu zo da cikakken bayani a kansa a nan gaba insha Allah. Menene token? Token wasu nau'ika ne na cryptocurrencies waɗanda aka gina su ko samar da su a ƙasan ko ƙarƙashin wani blockchain. Ko kuma a iya cewa token wasu cryptocurrencies ne waɗanda ba su da blockchain nasu na ƙashin kansu, kaɗai dai sun kasance suna ɗosane ne a jikin ko kuma saman wani blockchain ɗin wani coin ɗin, kuma suna gudanuwa ne a network ɗin wannan blockchain ɗin da suka ɗosani da shi. Wataƙila a sassauƙan furici za a iya cewa token ɗa ne a wajen coin, ma'ana token ɗan coin ne. Sannan token ya karkasu zuwa ajujuwa daban-daban. Ga wasu daga ajujuwan da ya rarrabu ko kuma kalolin tokens kamar haka. Ƙarƙashin token ne muke da stable coin, wrapped coin, utility tokens, privacy tokens, security tokens, government tokens, platform tokens, protocol tokens, DeFi tokens, gaming tokens, cross-chain tokens, real estate tokens, identity tokens, sai kuma NFT, wato non-fungible tokens. Sannan kuma ga misalin gamayyar nau'ikan tokens kamar haka, kamar USDT, Shiba Inu, Bonk, ICE, Uni, Avive, Pepe da sauransu. Dukkansu misalan tokens ne wanda za su iya faɗa a dukkan ɗaya daga cikin nau'ikan kalolin tokens ɗin da muka ambata a yanzu, wanda bayanin su zai zo a bidiyo na ci gaban wannan. Bari na bada wani misali. Misali, ni ne nake son zan samar da cryptocurrency, sai dai kuma ba ni da damar ko kuma kuɗin da zan kashe wajen hidimar samar da blockchain nawa mai zaman kansa. Ko kuma ina da dukkanin wani abu da ake da buƙata wajen samun damar gina sabon blockchain nawa wanda zai gudana akan network nashi. Sai dai kuma duk da haka, maimakon na gina sabon blockchain ɗin, sai na gwammace na bari na je na ɗosana da wani blockchain ɗin, ko don saboda shahara da blockchain ɗin nasu yayi. Wanda ni kafin nawa blockchain ɗin nawa ko kuma project ɗin nawa ya zama wani abu da za a kalla a la'akari da shi a duniya, wannan zai ɗauke ni tsawon lokaci da kuma wahala mara misaltuwa kafin na cimma hakan. Don haka Sabida haka sai na je na yi partner a ƙasan blockchain ɗin da sun riga da sun yi shahara a duniya. Misali, da na tashi sai na ce bari na gina wa nawa project a ƙarƙashin Sidra blockchain. Da haka na crypto ɗin da na samu a ƙarƙashin blockchain na Sidra sai a masa laƙabi da token. Abubuwan lura kamar haka. Na farko, mu lura da wani abu, cryptocurrencies zai iya farawa daga token, sannan ana nan ana nan idan tafiya ta ci gaba, daga baya kuma ya koma coin. Shine watakila bayan masu shi mamallakin token ɗin sun iya samar da nasu blockchain ɗin mai zaman kansu daga baya. Da haka idan sun samar, sai su sauka daga blockchain ɗin da suka ɗosani a kai kafin nan, sa'annan su koma kan nasu da suka gina yanzu. Don haka wannan yake nuna cryptocurrency zai iya fara daga matakin token, daga baya kuma ya koma coin. Misalin wannan shine a karan fari BNB na Binance ya kasance ne an yi shi ne akan Ethereum blockchain. Daga bisani kuma sai CZ ya samar da blockchain nashi, wato Binance Chain. Don haka sai BNB ya tashi daga kan Ethereum ya koma kan Binance Chain, kuma ya zama native currency a Binance Chain ɗin. Abin lura na biyu shine ba a ko'ina bane idan an kira wani crypto da token za ku ɗauka cewa ba shi da blockchain nashi na ƙashin kansa. A'a, akwai lokutan da ake amfani da lakabin token kuma a ɗora ta akan native token ɗin da yake da blockchain nasa. Amma kuma me yasa haka? Dalili anan shine watakila shi wannan coin ɗin da ake magana a kan shi ya siffanta ne da siffofi irin na token ɗin, shi yasa za a kira shi da tokens. Misali Pi, so da dama za ku ji mamallakansa suna kiran shi da token maimakon coin, saboda shi Pi versatile ne, ya kasance coin ne kuma again ya siffatu da halaye na token, wanda a ƙarshen bidiyon da zamu akan wannan maudu'in, wato crypto assets, za ku ji wasu daga siffofi na token insha Allah da sauran bayanai. Ga wani ɗan takaitaccen labari da zai fito mana da wasu abubuwa game da coin da kuma token. Wani bawan Allah ne mai suna Mr. A. Mr. A ya je ya samar da wani ƙatoton fili mai girman gaske, ya gyara shi, ya ba shi dukkanin tsaron da ya kamata ya ba shi. Wataƙila ma ya gina ganuwa da za ta zagaye filin gaba ɗaya domin tabbatar da tsaro. Sannan bayan ya kammala, sai ya ba da dama ga mutane cewa duk wanda mallakar fili zai zame masa wahala da ƙalubale da kuma kashe kuɗi da sauran dalilan da za su iya zame wa mutum togaciya. To don haka ya ce ya bai wa kowa damar ya zo ya yi gini a wannan filin nashi, ya gina duk abin da yake so ya gina, kuma kyauta, free. Sai dai kuma sharaɗin shine duk wanda zai yi gini a filin nasa, to dole ne sai idan ya yarda cewa zai yi amfani da kayan gini na kamfanin shi Mr. A ɗin. Tun daga kan bulon da zai yi ginin da shi, da kuma siminti da ruwa da komai da komai, ba a yarda ka zo da shi daga wani waje ba sai dai na kamfanin shi Mr. A ɗin. To wannan misalin labarin da na bayar na Mr. A, yanzu idan za mu alakanta shi da tafiyar cryptocurrency, za mu ce shi wannan filin da Mr. A ya samar kuma ya ba da dama cewa kowa zai iya zuwa ya gini duk abin da yake so ya gina a kai, shine kwatankwacin blockchain a duniyar cryptocurrency. Shi kuma ginin da mutane za su yi a filin, in ma gida za ka gina ko wani abu, za a iya kiran shi da token wanda ka gina shi a ƙasan wannan blockchain ɗin. Sannan kayan ginin da Mr. A ya ware na kamfanin, wanda ya ce dole mutum da su zai amfani idan ya zo ginin, za a iya kiransu da coin ɗin wannan blockchain ɗin, wanda za su zama a matsayin native token ɗin shi blockchain ɗin Mr. A, wanda duk wani abu da za ka mu'amalanta a filin sai dai ka yi amfani da native token na blockchain ɗin na Mr. A. Kun ga idan kuka fahimta, za ku gane cewa ƙirƙirar coin ya fi wahala akan ƙirƙirar token. Domin shi coin sai mutum ya samar masa da blockchain nashi mai zaman kansa da sauran tsarabe-tsarabe wanda za su ci kuɗi, lokaci da san wanda su kansu manufofin coin ɗin da yake tattare da su. Shin waɗanne irin matsaloli ya zo ya magance, ko kuma wace irin mafita ya zo ya kawo? Saɓanin shi kai tsaye token za a ka ɗora shi ne akan ire-iren waɗannan blockchain ɗin da an riga da an yi komai a kansu. Saboda wannan dalili ne za ku iya samun coin na network, amma a saman shi kuma an samu token sama da 1000 sun ɗosani da blockchain ɗin wannan coin ɗin. Misali gwari-gwari a nan shine mu kalli blockchain na Ethereum.
wanda Vitalik ya ƙirƙira. To yanzu a bisa ƙididdiga ya nuna cewa a duniya babu wani blockchain da ya kai Ethereum blockchain samun adadin masu ƙirƙirar tokens da sauran applications da project a ƙarƙashinsa, inda za ku samu dubban tokens ɗin da aka samar a ƙasan shi Ethereum blockchain ɗin. Sannan again za mu fahimci cewa coin sama yake da token, amma fa da yiwuwar token ɗin ya zo ya shallake shi coin ɗin, ya kai matsayin da shi coin ɗin bai kai ba. Yanzu mun ji coin, mun ji token, saura abu na ƙarshe da rage, wato NFT. Sai dai me yake nufi shi kuma? Amsa. Cikakken abin da wannan harfa N, F da T suke nufi shine non-fungible token. Sai dai idan aka ce coin ko kuma token fungible ne, me ake nufi? Amsa. Fungible asset yana nufin shine abin da za a iya bayar da kamarsa a karɓi madadinsa, ko kuma ya zama za a iya gutsura shi ko a kasafta shi ko rarraba shi gida biyu ko sama da haka. Misalin fungible kamar naira, dollar, Bitcoin, dukkaninsu a fungibles. Wannan dai a taƙaice su ne ake kira da fungible. Kenan za mu iya cewa dukkan kuɗaɗen ƙasashen duniya, fiat currencies, kamar riyal, rupee, dollar, saifa, naira, yen, euro, pound da sauransu, dukkaninsu a fungible currencies. Sannan kenan dukkanin cryptocurrency da muke da su kamar Bitcoin, Ethereum, Pi, Avive, Sidra da sauransu, dukkaninsu su ma fungibles ne. Da haka ƙarƙashin tokens ne aka samu kishiyar waɗanda ba fungibles ɗin ba, da haka su kuma ake kiransu da non-fungible tokens. Wato ba fungible tokens ba, su ne ake kiransu, ake taƙaice su da NFT. Menene NFT? Amsa. NFT yana amsa sunansa NFT ne idan halaye ƙwara uku suka tabbata a kan shi, wato na ɗaya uniqueness, ownership, non-interchangeability. Ma'ana dai dole NFT ya zama na unique ne, shi kaɗai ne, babu madadinsa a duka faɗin duniya. Sannan NFT dole ne ya zama na abu ne wanda ba za a iya musayarsa a tsakanin sashen ɓangarori ba, ta idda idan an musayar ɗin zai zama kowa na ɓangaren yana da kwatankwacinsa. A'a, dole fa sai dai ya zamana idan ma canza guri zai yi, to dole shi ɗin ne dai ƙwallo ɗaya tilo, idan ka koma gurin dai shi ne za ka samu. Yanzu kun ga za ka iya zuwa ƙasar Amurka ka ci karo da ₦1,000, bayan kuma zan duba gashi ina da dubun, kuma in na baro gida Najeriya ma ina da dubun. Kun ga kenan an samu irin dubun a gurare daban-daban, kuma dukkaninsu dubun ce dai, ita dubun ce. To shi NFT idan ka gan shi a nan Najeriya, to idan ka je Amurka ka ga irin shi, to ba fa irin shi ka gani ba. Wataƙila wani ne ya ɗauke shi daga nan ya riga ka zuwa Amurkan ya kai shi can Amurkan, domin idan ka dawo Najeriya ɗin ba za ka same shi ba. Misali gwari-gwari da zan bayar wanda zai dace da halayyar NFT shine mu duba fingerprint, wato zanen hannun ɗan adam ya bambanta da na kowa da ke faɗin duniya. Domin a bisa ga yadda Allah ya halicci ɗan adam, kowa zanen ɗan yatsansa daban ne da na kowa a dukkanin faɗin duniya. Ko da ku ‘yan biyu ne aka haife su, ko da ku irin identical twins ɗin nan ne waɗanda ma da ƙyar ma ake iya bambance tsakaninsu, to su ma kansu fingerprint nasu ya bambanta. A taƙaice dai idan misali ni na mallaki wani NFT, to duniya ni kaɗai ne fa mai irin wannan NFT ɗin, babu wanda yake da kwafinsa. Kuma ni ma da na mallaka ba zan iya gutsura shi ko rarraba shi ko kasafta shi ba. Kuma ledger tana ɗauke da bayanan cewa ni ne nake da mallakinsa a halin yanzu. Wannan dai shi a taƙaice game da NFT. Sai dai shi ma NFT ya rabu zuwa ajujuwa daban-daban kamar haka. Akwai NFT da ake kira da ko kuma wanda suka shafi art NFTs ko gaming NFTs, music NFT, fashion NFT, sport NFT, memes, metaverse NFT, utility NFT, event tickets NFT, virtual real estate NFT, collective NFTs, domain NFT da dai sauransu. Waɗannan abubuwa uku, wato coin, tokens, NFT, su ne suka haɗu suka samar da crypto asset da muke da su a duniyar cryptocurrency, wanda kuma mun ɗan yi bayanin su ne a taƙaice.
Inda bayanin rabe-raben da ke ƙarƙashin kowannensu zai zo zai biyo a bidiyonmu na gaba insha Allah. Kamar yadda muka saba, a tambayar da muka saba a kowane darasi, za mu yi tambaya akan darasin da ya gabata kafin wannan. Wanda idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata kafin wannan, mun yi zo da darasin da ya bayani akan wallet, wanda muka faɗi menene crypto wallet, sannan da kuma kalolin crypto wallet da muke da su. Tambayar anan shine ƙwara ɗaya. Muna fatan dan Allah kowa daga cikin ku wanda suka saurari wancan darasin da su lissafo mana adadin crypto wallet da muka ambata a wancan bidiyon. Sannan mutum sai ya ɗauki ɗaya daga ciki ya bayani akan me ya fahimta game da ita daidai gwargwadon fahimta. Muna fatan kowa zai kwatanta amsa tambayar a comment section na wannan bidiyon. Muna murna da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.